الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai ɗan uwan Malam Harisu da muke tare da shi a nan koda yaushe. Akwai ɗan uwansa Imam Talha Adam, wanda yake limami ne a Dikko ko Dikke ko Dikke, wanda Allah ya masa rasuwa shi ma a shekaran jiya. So haka shi ma mu sashi addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa laifuffukansa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, inda ya bari a bayansa kuma Allah ya kula masa da su, kula masa da zurriyarsu. Allah subhanahu wataala ya ba wa ‘yan uwa da masoya da almajirai, Allah ya ba su haƙuri da juriya, kuma ba su ladan haƙuri. Malam yana magana akan abubuwa guda biyu wanda duk abin da zai samu bawa a nan duniya baya wuce ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu, ko dai abin da yake so ya same shi ko abin da baya so ya same shi. Baya wuce waɗannan abubuwa guda biyu, ko dai ya samu abin da yake so ko ya samu abin da ko abin da baya so ya same shi. To duka waɗannan abubuwa guda biyu kuma yana buƙatar sai ya yi haƙuri. Idan abin da yake so ne ya same shi, to sai ya yi haƙuri. Idan abin da baya so ne ya same shi, shi ma sai ya yi haƙuri. Idan abin da yake so ne ya same shi, yana buƙatar ya haƙuri ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko, kada wannan abin da ya samu wanda yake buƙata ya ruɗe shi, kada ya sa masa girman kai, ya sa masa fariya, ya sa shi wulaƙanta mutane, ya sa shi jiji da kai. Idan ya yi haka, to abin zai koma ya zamo masa azaba, ya zamo masa bala'i. To fuska ta biyu shine ce asani alla yanhamika fi nailiha wa yubaligha fi istiqsa'iha fa innaha tanqalibu ila adadiha, faman balaga fi al-akli wash-shurbi wal-jima'i inqalaba dhalika ila ضده wa hurima al-akla wash-shurba wal-jima'. Yace sannan kuma kada ya zarme wajen neman ya samu waɗannan abubuwa, wajen neman su da samun su, kada ya zarme. Wala yubaligha fi istiqsa'iha, kada ya zaƙe wajen bin diddigin waɗannan abubuwan da yake buƙatar samu, ya zanto ya zarme, ya zaƙe, ya wuce makaɗi da rawa. Kada ya yi wannan. Idan ya ce zai yi wannan, to wannan abubuwan da yake samu na jin daɗin zai rikide ya koma masa bala'i, ya koma masa rashin jin daɗi, ya koma kishiyar abu. Shine fa innaha tanqalibu ila adadiha, za su juye su rikide su koma kishiyoyinsu. Faman balaga fil akli wash shurbi wal jima', wanda ya kai ya zarme ya wuce iyaka wajen cin abinci ko wajen shan abin sha ko wajen buƙatar mace, to wannan zai iya rikidewa ya koma kishiyar abin, ya zama na baya iya ya wayi gari baya iya cin komai, baya iya shan komai, baya iya kusanta kowace irin mace. Abin ya rikide masa ya koma kishiyarsa. Shi yasa da Allah ya ce wa kulu washrabu, sai ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, amma kar ku zaƙe ku wuce iyaka. Kaga ni'ima ce ci, ni'ima ce sha, amma kar ka wuce kuma ka zaƙe, ka zarme wajen ciye-ciye. Komai ka gani sai ka ci, ka ƙoshi ma sai ka ci saboda bala'i. Akwai wani wanda yake gaya mun, ya ce ai malam ne duk yadda na ƙoshi in na ga abin da nake so sai na ci. Saboda haka shi ƙoshi ba hana sai ci, sai dai bai ga abin da yake so ba. Saboda haka kullun cikin ciye-ciye yake, duk abin da aka kawo sai ya taɓa, ba zai yi haƙuri ba. In bai ci a nan bai take away.
Ce ni dai ku bani nawa. Ka bari tunda baka buƙata wasu su ce ni a bani nawa in tafi da shi. Duk abin da ya ga na sha sai ya sha. Shi ne kuma yawan aure-aure, ya aura ya saki, ya aura ya saki, ya aura ya saki. Ya kasa haƙura da mace ɗaya ko biyu wanda Allah ya halatta masa. Ya zarme. To ƙarshe abin zai rikide ya koma kishiyar abin. Sai annabi ya ce al-mu'minu ya'kulu fi mi'an wahid wal kafiru ya'kulu fi sab'ati am'a. Mu'mini yana cin abinci ta hanji ɗaya, amma kafiri ta hanji bakwai yake ci. Haɗama, haɗama. To saboda haka ko da ni'ima ce Allah ya yi maka, to kada ka zaƙe kuma wajen bibiyar wannan ni'imar da amfani da ita fiye da kima, to sai ta riƙiɗe maka ta koma kishiyar ni'imar kuma. Kana wayyo wayyo, ka ci ka sha cikinka yayi titsitsi, yayi titsitsi, ka rasa inda zaka sa kanka, ka kasa bacci. Kowa ya bacci kana nishi ɗaya ɗaya, kana sa hannunka a baki so kake sai ka yi amai. Ka yi ta matsa cikinka so kake kai gudawa ma kake so. To ina amfanin wannan? Shi yasa Allah ce innal ladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru mathwan lahum. Kafirai suna holewa, suna holewa, yatamatta'u suna holewa, wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am, suna ci kamar yadda dabbobi suke ci. Ba ruwan shi da halal da haram, komai zai ci. Dabba ta san halal ta san haram, da nata da wanda ba nata ba in ta ci karo da shi za ta ci. Allah ce to ƙarshe dai wuta ce za ta zama makomarsu. To kaga a nan kana buƙatar ka koya wa zuciyarka haƙuri, kakka bar kuma zuciyarka ta zarme ta zaƙe har ta wuce iyaka. Ƙarshe abin zai dawo ya cuce ka. الثالث abu na uku ko fuska ta uku, an yasbira ala ada'i haqqi Allah fiha wa la yudayyi'ahu fayuslabaha. Mutum yayi haƙuri wajen ya bayar da haƙƙin Allah da yake cikin wannan ni'imar. Kada ya tozarta wannan ni'imar sai Allah ya ƙwace masa, sai a ƙwace masa ita. Duk wata ni'imar da Allah ya maka, akwai haƙƙin Allah a cikin wannan ni'imar. Yi ƙoƙari ka sauke haƙƙin Allah da yake cikin wannan ni'imar da ya maka. Idan ni'imar dukiya ya maka, akwai haƙƙin wa fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'il wal mahrum. Dukiyar da Allah ya baka akwai haƙƙi sananne a cikinta, akwai zakka, akwai sadaka, ta taimakawa masu mabukata, ta taimakawa masu ƙaramin hali, wato ƙaramin hali. Duk wannan haƙƙi ne ma'lum ga wanda zai zo ya roƙe ka da wanda ma ba a bashi saboda baya roƙo, amma yana da buƙata. Saboda haka akwai haƙƙin abin nan. Idan mulki Allah ya baka, akwai haƙƙi a cikin mulkin nan, ka tsayar da adalci, ka riƙe amana, ka zanto mai gaskiya, ka biya wa mutane buƙatunsu waɗanda za ka iya, ka kare su daga abin da zai cuce su gwargwadon yadda za ka iya. Haƙƙin wannan mulkin ne da aka baka a hannunka. Kada ka bar mutane cikin yunwa alhalin kana da abin da za ka ba su. Kada ka yi musu mulkin gallazawa da takurawa da tsanantawa. Ka zanto mai tausayi. Ka riƙe amanar da aka baka ta dukiyar al'umma. Ka riƙe wannan amanar, kakka ci, kakka bari a ci amana. Wannan duk haƙƙi ne da yake cikin wannan abin da Allah ya baka na mulki. Dole ne ka sauke wannan haƙƙin da yake cikin wannan mulki da Ubangiji ya danƙa a hannunka. Idan jama'a Ubangiji ya baka, yi ƙoƙari ka ɗora jama'an nan mabiyan naka akan hanya tafarki mai kyau. Kakka riƙa yaudarar su, kakka riƙa cin amanar su, kakka riƙa ɓoye musu gaskiya kana sani. Ka riƙa jan su akan abin da ka sani ɓata ne amma ka ƙi gaya musu. Saboda haka ka riƙe amanar ilimi da Ubangiji subhanahu wataala ya baka a hannunka.
Ka faɗi gaskiya komai ɗacinta, ka kauce wa ƙarya, ka kauce wa yaudara, ka kauce wa rufe gaskiya kana sane, da take gaskiya kana sane. To kowace irin ni'ima da Allah zai baka, akwai wani haƙƙi da yake cikinta da Allah ya ce ka sauke wannan haƙƙin. To idan baka yi haƙuri ba, ka sassaushe zuciyarka, to ba za ka sauke wannan haƙƙin ba. To kaga a nan ma kana buƙatar haƙuri akan ni'imar da Allah ya maka, akan abin da Ubangiji ya baka wanda ya dace da muradinka da buƙatarka. Sai arrabi'u, abu na huɗu, shi an yasbira an sarfiha fil harami fala yumakkin nafsahu min kulli ma turiduhu minha fa innaha tuqi'uhu fil haram. An yasbira, yayi haƙuri, kada ya karkatar da wannan dukiyar da aka bashi zuwa ga haram, kada ya sarrafa ta a cikin abin da yake haramun ne, kada ya bawa kansa dama, kada ya bawa kansa dama ya bi abin da zuciyarsa, duk abin da zuciyarsa take so daga wannan ni'imar da Allah ya bashi. Kada ya sakar wa zuciyarsa linzami ta ja shi inda ta ga dama, za ta jefa cikin haram. Saboda haka yana daga cikin hanyar godewa Allah ko kuma ta cikar godewa Allah, dukiyar da Ubangiji subhanahu wataala ya baka, kada ka yi amfani da ita cikin abin da zai jawo maka fushin Allah. Kada ya zama kana tara 'yan asharalle, 'yan bori, mawaƙa, kana watsa musu dukiya, su kuma suna faɗar ƙarya da gaskiya a kanka. Kana tara 'yan iskan gari, ku cika dare kuna rashin mutunci a gari saboda kana da dukiya, ba kuma wanda ya taka maka birki, ba wanda ya hana ka. To in kai haka baka samu haƙurin da ya kamata ka samu ba a nan, na ka danne zuciyarka, kakka bar ta ta yi abin da ba ta so. Kaga ai Fir'auna abin da zuciyarsa ta gaya masa kenan, ya fito ya tara 'yan iska da 'yan daba da 'yan jagaliya su riƙa bin sa a baya, suna ziga shi, suna yi masa kirari irin na 'yan birni, shi kuma yana jin daɗi yana baza musu kuɗi. Fa kharaja ala qaumi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Saboda ya fita cikin ado da ainihin convoy. Saboda haka 'yan birni an zagaye shi, 'yan duniya kawai shi suke kallo suna sha'awa, ina ma su ma su samu abin da ya samu. Saboda haka suna zuga shi, suna cewa sai kayi, sai kayi, yana daga hannu ana sai kayi, sai kayi. Ce lalle innahu lazu hazzin azim, ka caɓa, ka darje, kana fantamawarka. To duk wannan sai mutum ya danna zuciyarsa. Idan ba haka ba, to wannan dukiyar za ta ja shi, ko wannan matsayin zai ja shi, ko wannan mulkin zai ja shi zuwa ga fadawa cikin haram. Fa in ihtaraza kullu ne ga cewa ya hana zuciyarsa abin da take so, to mafi ƙarancin abin da za ta iya masa shine ta jefa cikin makaruhi, ta jefa shi cikin wani abin da yake bai kamata ba, bai aikata haram ba, amma a matsayinsa za a ce wannan bai kamace ka ba. Ya yi wasu abubuwa waɗanda duniya ce ta ja shi ya yi su, ko da bai haram ba za a ce wannan bai kamaci irinka ba. Shi ne makaruhi, abin mara kyau, ko da bai kai matakin haramun ba, amma bai kamaci ka yi shi ba. Wala yasbiru ala sarra'i illa siddiqun. Ba mutumin da yake iya haƙuri, yayi dauriya, yayi juriya yayin da yake cikin ni'ima, sai siddiqi. Sai siddiqi, sai wanda ya kai matuƙa ga gaskata Allah da manzansa da abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Wannan shine yake iya juriya a cikin ni'ima. Qala ba'd as-salaf, wanda daga cikin magabata yana cewa al-bala'u yasbiru alayhi al-mu'min wal kafir wa la yasbiru ala al-'afiyati illa siddiq.
Bala'i wato jarraba. Bala'i idan ya sauka ga bawa, to zai iya yin haƙuri a kansa, mumini ne ko kafiri ne. Ya samu wata ƙaddara, to zai iya yin haƙuri a kansa, ko da mumini ko kafiri, tunda ba yadda ya iya. A ya faru, ya faru kawai. Amma wala yasbiru ala al'afiyati illa siddiq. Al'afiya shine samun kuɓuta, ka samu lafiya, ka samu abin da zai raba ka da dukkan wata damuwa, to babu wanda zai iya haƙuri akan wannan sai siddiqi. Qala Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ubtulina bid-dharra'i fasabarna wabtulina bis-sarra'i falam nasbir. An jarrabe mu da bid-dharra, da cutuwa da wahala, mun yi haƙuri, amma an jarrabe mu da farin ciki da jin daɗi, amma mun kasa haƙuri. Wannan hadisi ne yana cikin Jami'u Tirmidhi, hadisi ne sahihi. Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin sahabbai 10 da annabi ya musu albishir da aljanna tun a nan duniya, shine yake cewa ubtilina ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bid-dharra'i fasabarna wabtulina ba'dahu bis-sarra'i falam nasbir. Haka hadisi yake gaba ɗaya lafazinsa. Ubtilina ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bid-dharra, muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jarrabe mu, ya jarrabe mu da damuwa da matsuwa, amma mun yi haƙuri. Jarrabar da Allah subhanahu wataala ya musu lokacin da suke Makka kafin hijira, wani irin tsangwama ce, wace irin tsangwama ce ba su gani ba, wani irin tsana ce ba su gani ba, irin cin zarafi ne ba su gani ba, an ci mutuncinsu, an wulaƙanta su, wasu ma sun rasa rayuwarsu, har ta kai sai da suka gudu suka yi hijira suka bar garinsu. Bayan sun hijira sun zo Madina, nan ma aka ce za a biyo su bita da kulli, za a biyo su har Madinan a murƙushe su. Duk wannan ƙalubalen da suka gamu da shi a Makka, da bayan sun yi hijira kafin su samu ƙarfi, sun iya jure masa. Bai girgiza musu ba, bai girgiza su ba, bai motsa musu addinin, bai motsa su ba har ya zanto sun yi rawa a cikin addinin su ko aqidar su. Bai sa su sun ja da baya ba. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama da'ufu wama istakanu. Ba su yi rauni ba, ba su yi laushi ba akan abin da ya same su saboda Allah. Wadata da an yi rayuwa ta matsatsi, mutum yana tafiya mayafinsa guda ɗaya ne, shi zai ɗaura, shi zai yafa, shi zai ɗaura kuma sannan shi zai yafa, bai da guda biyu. Kuna tuna hadisin Sahal ibn Sa'ad Sa'idi lokacin da wata mata ta zo ta ce ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Annabi ya daga kai, bai da buƙatar aure. Wani ya ce to ba ka da wani abu kama sayar a gida? Yace shi sai wani zoben sa guda ɗaya. Ba ka da wani abu, walau khatamin min hadid, ba ka da koda zobe ne na ƙarfe ma da ka aje a gida baka saka ba, ka je ka kawo a bata sadaki. Yace baya da shi, shi bai da komai sai wannan gwadan nashi guda ɗaya. To ire-iren su kuma suna da yawa a gurin, kan ku ɗauka shi kaɗai ne. Shi yasa da hadisan hadisi kitabus sala zaka ga babu salati fi thawbil wahid, inda annabi yayi magana akan sallah a cikin mayafi tufa ɗaya, saboda yawanci a lokacin haka to suna shakkar to mutum zai iya sallah ya ɗaura abu ya yafa shi kuma ya sallah da shi. Annabi ya ce zai iya yi. Haka tabarma, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan su Anas, yake cewa babu inda za mu aje shi sai wata tsohuwar tabarma duk ta daddage, saboda min toli lubsiha, ta daɗe ana amfani da ita, duk ta faffashe.
To kaga wanda gurin da zai kwanta ma ba shimfiɗa ta ƙwarai. Haka suka yi ta rayuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya haƙuri da su, haka zai fito yunwa tana damunsa, ya gamu da Abubakar da Umar da Usman, su ma su ce duk abin da ya fito da su kenan. Su Abu Huraira da sauransu. To sun gamu da jarrabawa ta matsuwa, amma sun yi haƙuri. Bai taɓa addininsu ba, bai taɓa imaninsu ba, bai taɓa yaƙininsu ba. Amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, lokacin bayan an fito Khaibar shekara ta 7, an samu arziki sosai. Arzikin da da Yahudawa suka riƙe a Khaibar, da ya zama na Annabi ya yi sulhu da su akan rabin abin da suke nomawa za su kawo Madina. Su riƙe rabi su ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rabi. Haka aka yi ta samun irin wannan daga Bahrain. Al'ala ibn al-Hadrami haka zai zo da dukiya. Annabi ya ce kowa ya zo ya baza abin nan ɗinsa, mayafinsa, a cika masa. Ba shi ne a lokacin Al-Abbas ya zo ya zuba mayafinsa, Annabi ya zuba masa. Ya ƙara ce a ƙara, aka ta ƙara, aka ta ƙara. Ya cika mayafin sosai, gashi yana da shekaru. Ya yunƙura zai ɗaga, ya kasa ɗaga. Ya ce ya Rasu a taimaka a ɗora mu. Annabi cewa a'a. Saboda haka ya ta ragewa, ya ta ragewa har sai da ya ɗauki abin da zai iya. Annabi ya ce to ba a haɗama. Ka yi ba abin da za ka iya ɗauka, wani ma ya zo yi ba. Annabi bai hana shi ba, amma ya ce ba zai ɗora masa ba. Tunda shi ya cika kayansa aka to ya ɗauka da kansa. Babban sani, to amma dai ba haka ya dace a lokacin ba ai. Annabi ba zai ce ya hana shi ba. Sai ya bar shi ya cika mayafinsa, amma ce a taimaka a ɗora mishi, Annabi ce a'a, ɗora da kanka. To bai iya ɗorawa. Su kuma waɗanda suke layi kaga ba su ɗora mishi ba, saboda ya kwashe abin duka, sai tafi da shi. Haka dole ya ta rage musu, su ma su samu. A shahid dukiya ta zo sosai, aka samu wadata. Haka nan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu futuhat. Musulunci ya shiga garuruwa, ya ci Iraki da yaƙi, ya ci Sham da yaƙi. Garuruwa da dama suka shigo ƙarƙashin daular musulunci. A lokacin Sayyidina Umar, da abin da duk aka samu ana rabawa mayaka a matsayin ganima. To duk gonaki da aka samu a Iraq, Sayyidina Umar ya ce a'a, shi yana ganin maimakon a raba a bawa sojoji da mayaka, ba iya zama za su yi su noma ba, su ba ma ƙasar su ba. Ce a bar wa mutanen da suke da asalin manoman garin ci gaba da nomawa, ana karɓar abin da wani ɓangare na abin da suke nomawa. Shikenan abinci ya isa, kowa ya samu wadata. To ya ce to lokacin da wannan wadata ta zo kuma sai muka kasa haƙuri. To saboda haka mutum zai ga shi cikin rashi, ka gan shi mai zuwa masallaci, mai karatun Alƙur'ani, mai kaza, mai kaza, saboda ba da wani abin da ya dabaibaye shi, ya raja'a ga Allah subhanahu wataala. Amma da duniya ta fara buɗe masa, a to shikenan sai canza ma abokai, shi ba zai abokai da talaka ba. Idan ka je yana faɗa wasu manyan attajirai su ne abokansa, da ya ga abokinsa ce wani tsohon abokina ne, wani tsohon tsoho ya zama tsoho, kaga yana da sabo kenan. Ce a wani ai tsohon abokina ne, yanzu ban san ma me yake yi ba, na daɗe ban gan shi ba. To za ka gan shi, ka yi nesa da shi. To saboda haka lokacin da wadatar ta zo sai aka kasa haƙuri. To wannan sahabbai ma kenan suka ce wabtulina bis sarra falam nasbir. ولذلك حذر الله سبحانه عباده من فتنة المال والأزواج والأولاد. Yace saboda haka ne Allah subhanahu wataala ya yi wa bayansa gargaɗi game da fitinar dukiya da ta mata da ta 'ya'ya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku ga barin ambatan Allah, su sa ku shagala wajen kula da dukiya, wajen kula da abin da za ku daɗaɗa wa matanku ko ku kyautata wa iyalanku ko ‘ya'yanku, wannan ya hana ku ambatan Allah. Haka nan ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Ya ku waɗanda suka yi imani, Lalle daga cikin maza matanku daga kuma cikin ƴaƴanku akwai makiya gare ku. Fahzaruhum, dan haka ku shiga taitayinku game da su. Ku shiga taitayinku. Anan Ubangiji subhanahu wataala yayi kira ga mu'minai cewa kar su yadda dukiyar da Allah ya ba su wajen kula da ita da wajen haɓaka ta da tara ta, ta sa har su manta da ambatan Allah, su manta da ibada, su manta da karatun Qur'ani, su manta da majalisul ilmi, ba za su iya zuwa gurin da ake karantarwa ba, ba su iya duk waɗannan, ba su da lokaci. In ka taɓa shi ka ce wallahi kasuwa ce in muka je ba ma tasowa da wuri, ka zo ko da bayan magariba zuwa isha'i ne, ɗan awa ɗaya ɗin nan ka zo ka zauna ka ji mai Allah ce annabi ya ce, ya ɗan wato sanyaya maka zuciya, a yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi. Ce wallahi matsala ce, abubuwa sun yi mana yawa, in muka je kasuwa wallahi lissafi ma sai ka ga cewa kafin mai sai mu ga isha'i ta yi muna can, kuma duk mun gaji. Kaga dukiyarsa ta hana shi. Saboda haka wannan ko sallah ake yi, Allah Allah yake a gama ya koma ci gaba da lissafi. In wani kasuwanci ne ake kullawa, lokacin sallah yi ƙoƙari yake yi ya ga an gama sallar na ya zo cikin mai ƙoƙarin sallar ne ma, wani ma ne sai dai ya ce ba komai yayi qara'i. To haka nan mata, tun yana son ya burge matansa, kullun cikin kawo masa bukatu iri-iri suke, sun ga wance an yi mata kaza, wance ma an yi mata kaza, wance an kai ta umara, wance an kai ta kaza, su ma a kai su. Saboda kullun shi kuma tunaninsa ya shi ma zai yi competition da maƙotansa, shi ma ya ga yayi irin abin da suke yi. Wannan ta sa ya shagala ya manta da Allah. Ko ‘ya'ya, ya ji ya wane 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 abokansa sun tura ‘ya'yansu waje karatu, su haka shi ma sai ya samu kuɗin da zai tura ‘ya'yansa, ko yana da shi ko bai da shi. Saboda haka wannan abin da ya ɗauki hankalinsa. To shine Allah yake gargaɗi kan waɗannan abubuwa na ni'ima da Allah ya baka kuma su zanto sanadiyar da zai sa ka nisanci Allah, ka nisanci Ubangiji. Haka nan ya ce daga cikin matanku, min azwajikum, Allah bai ce duka ba, ce daga cikinsu, daga cikin matanku, daga cikin ‘ya'yanku akwai maƙiyanku. Bai ce duka matanku ba da duka ‘ya'yanku, amma daga cikinsu akwai, daga cikin ‘ya'yanku za a samu wanda za su zama maƙiyanku. Ta yaya za su zama maƙiyanku? Shine wajen kula da su har ku bar abin da Allah yake so, ko ku ji abin da Allah baya so, wajen ku kula da su da buƙatunsu, kun ga sun zama maƙiyanku. Shine yasa Ibn Qayyim ya ce walaysa al-muradu min hadhihi al-adawati ma yafhamuha kathirun min an-nas annaha adawatu al-baghdha'i wal muhadda. Ce wannan kiyayyar da Allah yake cewa akwai ta tsakanin wasu mutane da wasu matansu, ko wasu mutane da matansu ko da 'ya'yansu, ba ita ce adawar da yawancin mutane suke zato ba, adawar kiyayya da nisantar juna, ba irin wannan adawar ake nufi ba. Adawar ka ji kana kinsa yana kinka, ko tana kinka tana kinka kana kinta, ba wannan ake nufi ba. Ko kana ƙoƙarin ka nesanta kanka daga gare ta ko ta nesa kanka, a'a, ba wannan adawar ake nufi ba. Bal adawatul mahabba, adawa ce amma cikin soyayya, adawa ce cikin soyayya, saboda tsananin santa da kake yi har za ka je ka yi abin da bai dace ba saboda ka daɗa mata. Kaga ta zama maka maƙiya, ta jefa ka cikin abin da zai cutar da kai, amma da sunan soyayya. As-saddati lil aba'i anil hijra, a wancan lokacin irin wannan kiyayyar da take cikin soyayya ta hana wasu iyaye su yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wal jihad, ta hana wasu su yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa ta'allumul ilmi, ta hana wasu su zauna gaban manzon Allah su yi ilimi, su nemi ilimi, su sami ilimi. Was sadaqati, ta hana wasu sadaka da dukiyarsu, kada dukiyarsu ta ragu su kasa biya wa matansu da 'ya'yansu bukatunsu. Wa ghairi zalika min a'malil birri, ta hana su abubuwa da dama na ayyukan alkhairi, kama fi jami'it Tirmidhi, kamar yadda ya zo cikin littafin Tirmidhi al-Jami' min hadithi Isra'il, daga hadisin Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, an Simak, daga Simak, an Ikrima, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Wasa'alahu rajulun an hadhihi al-aya, wani mutum ya tambayi Abdullahi dan Abbas game da wannan ayar, ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum. Wani yayi wa Abdullahi dan Abbas, kamar yadda aka sani Abdullahi dan Abbas masanin Alqur'ani ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a Allah ya sanar da shi tafsirin Alqur'ani. To sai wani ke tambayar sa, suwaye Allah yake nufi da wannan ayar? Waɗanne mata ne da waɗanne ‘ya'ya ne Allah yake nufi da cewa maƙiyanmu ne, mu yi kaffa kaffa da su? Ƙala ya ce, ha'ula rijalun aslamu min ahli Makka. Ce wannan ayar tana magana ne akan wasu mazaje da suka musulunta mutanen Makka. Tana magana ne akan wasu mutanen Makka da suka musulunta mazaje. Fa aradu an ya'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Sai suka yi ne da za su yi hijira su iske Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina. Tunda sun musulunta bayan Annabi ya yi hijira zuwa Madina. Sai suka so su ma su yi hijira su bar garinsu su taho Madina. Fa aba azwajuhum wa auladuhum an yad'uhum an ya'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kada kake jujjuya ƴan kuɗin kana kasuwanci, ga ƴaƴan Allah ya baka, a ce ka tattara mu gaba ɗaya ka tafi da mu wani gari baƙi ba mu san kowa a can ba, mu je can ba sana'a ba gurin zama, za ka jefa mu cikin tasko, ka haƙura kawai mu ci gaba da ɓoye imanin mu a nan muna lallaɓawa. Sai suke ta ƙoƙarin su sa musu, wato su sage musu gwiwa kar su yi hijira, wanda wannan shaidan ne ya biyo ta hanyar su, suna magana ne da yawun shaidan ba su sani ba. Kamar da ya zo a hadisin Imam Ahmad, kamar addinin iyayenka da kakanninka, sai mutum ya saba masa ya musulunta, sai ya zo kuma zai yi hijira, sai ya ce da shi, atuhajiru wa tatruku ardaka wa sama'ak, innama almuhajiru kal faras fi tuwal. Ce yanzu ka yi hijira, ka bar ƙasarka, ka bar inda aka haife ka, ka bar ƙarƙashin samaniyar da ka taso a cikinta, to ka bar abokanka da wanda kuka girma tare, kuka yi wasa tare, ƙasar iyayenka da kakanninka inda aka yanke maka cibi, haka kawai ka tashi ka tafi wani gari, ka je can ka zama ga ka kamar wanda yake zaman fursuna, kal farasi fi tiwal, kamar an daure, wato an daure doki a jikin cikin igiya, ta tafi sai ya ji shi a daure. Haka zaka zama a garin da ba naka ba, baka da iko ka sakata ka wala ka shiga inda ka ga dama, saboda kai bako ne. Ka shiga wani guri ma ba a gane ka ba, a maka ihu ɓarawo. Saboda haka shedan ne zai zo ya yi ƙoƙari ya hana shi aikin alheri, amma ba tunda shi shedan ba zai fito a shedan sai bai ma magana, sai ya kinsa ta hanyar waɗanda ya san za su yi maka tasiri saboda ƙauna da tausayi da kake da su gare su. Saboda haka waɗannan mazaje da suka so su yi hijira, sai ƴaƴansu da matansu suka zo suka yi ta kuka, suka ta fashe gabansu, za ku yi hijira ku tafi ku bar ƙasarku da inda kuka taso da sana'arku da komai. Falamma ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka suka yi zaman su, sai bayan lokaci mai tsawo musulunci ya daɗe da kafuwa, mutane sun yi ilimi, sun yi karatu, an ci gaba. Sannan suka yi samu suka yi hijira, ko kuma bayan Fathu Makka ma suka taho Madina. Wara'u an-nasa qad faqihu fi ad-din, sai suka samu mutane waɗanda suka taso tare, yanzu ga su nan sun zama manyan malamai a addini, sun san addinin su, da an taba su ga ayoyi sun haddace ayoyin da suka sauka na Alqur'ani a lokacin, sun samu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ga an yi, ashe an yi musu nisa, kuma duk iyalansu ne suka jawo musu. Kaga iyalansu sun zama kamar makiyansu, su suka ja musu. In ba kiyayya ba, ga inda zan samu alheri mai yawa. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk mutumin da Allah ya nufi alheri da shi, sai ya bashi fahimtar addini, ya ga ya samu ilimin addini. Gashi alheri tuni ya cikin ya wanzu a cikin abokanmu wanda muka taso tare. Haka sai suka ji haushin iyalansu da yayansu, fa hammu an yu'aqibuhum. Kawai sai suka ci burin, sai suka yi himmatu, suka yi aniyar cewa Sai sun hora su, sai sun musu uquba. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Saboda haka kiyayyar da ake nufi a nan ba kiyayya ce ba, adawar da ake nufi a nan ba adawa ce ta kiyayya ba, ba adawa ce ta nisantar juna ba, adawa ce amma a cikin soyayya. Wa ma akthara ma fata al-'abd min al-kamal wal falah bisababi zawjatihi wa waladihi. Abinda bawa ya rasa na kamala, ya rasa na nasara saboda matarsa da 'ya'yansa, abu ne da yawa, da yawan gaske. Abu ne da yawan gaske. Idan mutum zai duba abin da a sanadiyar neman abinci, nema wa 'ya'yansa abinci da abin sha da sutura da waye, ya yi asara na alheri, sai ga cewa da yawa. Wani a ƙofar gidansa ma ake karatun, a ƙofar gidansa ake, amma ba zai iya zuwa ya zauna ba, ba zai iya ba, saboda abubuwa sun masa yawa. Shi saboda ba mazauni ba ne, shi tafiye-tafiye yake yi, yana zuwa China, yana zuwa India, yana zuwa ina ne, yana zuwa ina ne. Saboda haka sai dai shi kawai in kuna buƙatar tabarmi, ya ba da kuɗin tabarmi, ya ba da kuɗin lasifika. Amma duk alherin da ake zuwa daga garuruwa masu nisa ana samu, shi ba shi. Shi ba shi, shi ɗan abin da zai iya kenan, saboda baya da lokaci, harkokin sana'arsa da kasuwancinsa da hada-hadarsa ba su. To kaga wannan ya yi asara mai yawa, ya yi asara mai yawa. Nan kasuwar lahira ce ake ci, can kuma da kake zuwa kasuwar duniya ce. Duk abin da ka tara duk yawansa ba za bi ka kabari ba. Nan inda ka tara shi, akawun ɗin da ka tara shi, a za ka bar shi. Ba wani abin da za ka tafi da shi kabari sai aikinka. Ayyukanka da kai su za su bi ka kabari. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, hadisin ya al'amiri, yake annabi yake cewa alwaladu mabkhalatun majbanatun. Alwaladu mabkhala, ya'ya sukan sa mutum ya zanto marowaci. Saboda me? Saboda kullum yana tunanin ‘ya'yansa, kai ya alheri me zai bar wa ‘ya'yansa, ko kuma a'a kai ya zo ya rasa da me zai riƙe ‘ya'yansa. Wannan sai ta sa shi ruwa. Majbana kuma suna sa mutum ya zanto matsoraci. Saboda haka ba zai iya fita jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda in yana tsoron in ya mutu zai bar 'ya'ya, zai bar kaza, zai bar kaza. Kaga sun hana, sun sa shi ya zama matsoraci. To shine Annabi yake ce 'ya'ya suna sa mutane su zama marowata, su zama matsorata, marowata kuma matsorata. Wa qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad yake cewa haddathana Zaid ibn al-Hubab qala haddathana Husayn ibn Waqid qala haddathani Abdullah ibn Burayda قال سمعت أبي يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطبنا وجاء الحسن والحسين عليهما قميصان أحمران يمشيان ويعثران. بريدة بن الحصيب صحابة النبي صلى الله عليه وسلم shine yake wannan ruwayar, yake cewa ruwayar tana cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Jami'u Tirmidhi da Sunan Nasa'i da Ibn Majah, Sunan al-Arba'a da sun ruwaito wannan hadisi. Buraida ibn al-Husayb yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubuna. Annabi ya kasance wata rana yana mana huɗuba, yana kan minbari yana huɗuba. Faja'a al-Hasan wal Husayn, sai ga al-Hasan da Husayn jikokinsa suna ƙanana, suna ƙanana haka. Alaihima qamisani ahmarani, suna sanye da wasu riguna jajaye, sai ga su sun taho. Fawada'ahuma, na'am, yamshiyani wa ya'thurani, sai suka taho suna ta tafiya suna tuntube suna faɗuwa, su tashi su taho suna tuntube suna faɗuwa. Nabi ya hango su suna ta ƙoƙarin tsallako mutane su taho inda yake, sun hango kakansu. Sauraka sun zo suna tuntube suna faɗuwa suna tashi. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sai Annabi ya sauko da kan minbari, fa hamalahuma, sai ya ɗauko su, ya kama su su biyun ya ɗauko su, wa wada'ahuma bayna yadayhi, ya kawo su gaban sa ya ajiye, ya koma ya ci gaba da huɗuba. Thumma qala, sai Annabi ya ce, sadaqa Allah, Allah yayi gaskiya, innama amwalukum wa auladukum fitna. Allah yayi gaskiya da ya ce lalle dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne kawai gare ku, wato jarrabawa ce. Fitina tana nufin jarraba, Allah yana jarraba ka. Nazartu ila hadaini as-sabiyayn, Annabi ya ce na hango yaran nan biyu, yamshiyani wa ya'thurani, suna tahowa suna tuntube suna faɗuwa, suna tahowa suna tuntube suna faɗuwa. Falam asbir, na kasa haƙuri, na kasa haƙuri in ba su a cikin yanayin da na gansu, hatta qata'tu hadisi, sai da na dakatar da maganata, na dakatar da hudubata, wa rafa'tuhuma, na jin ɗauko su. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da darussa daban-daban. Darasi na farko yana nuna irin tausayinsa, kamalar tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da tausayinsa bai takaita akan babba ba banda yaro. Tausayinsa akan kowa ne, da babba da yaro, musamman wanda yake cikin yanayin rauni irin ƙananan yara. Nabi yana tausayin ƙananan yara, yasa ko sallah yake ya jiyo kukan yaro sai gajarta sallarsa, sai ya maida sallarsa gajeriya. Saboda me? Saboda shafaqatan li ummi, tausayawa mahaifiyarsa, saboda wannan kuka da yake yi ba shakka zai damu mahaifiyarsa. Mahaifiyar yaron nan Allah Allah za ta yi a gama sallar nan ta kula da yaron nan, ta bashi mama da sauransu. To in sallah ta yi tsawo za ta shiga damuwa. To Annabi saboda kukan yaron sai ta kaci sallarsa, ya shige ta kamar yadda hadisi yake cewa zan shiga sallah da niyyar in tsawaita ta, haka ya ce, da niyyar in yi ta da tsawo, amma sai in jiyo kukan yaro a bayana sai in takaita ta saboda tausayawa wannan uwa. Shi yasa a kundin tarihin ɗan adam kakab ba za ka samu mutumin da yake da tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tausayi ga kowa, ba wanda tausayin manzon Allah bai shafa ba, da mumini da kafiri da masoyi da maki, kowa, kai hatta dabba, hatta dabba ta samu tausayawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kissoshinsa wajen tausayawa dabba abin da yawa, da dabbobi na ni'ima da tsuntsaye da kai hatta tururuwa. Hadisai suna nan da yawa, ba lokaci. Saboda haka wannan yana nuna mana wani ɓangare na tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, yana nuna cewa mai huɗuba yana iya dakatar da huɗuba idan ya ga wani abu muhimmi da zai yi, ya dawo ya ci gaba da huɗubarsa. Yanzu in ba don irin wannan koyar ba, mutum yana huɗuba kawai saboda jikansa ya shigo, a ga ya sauko da rawaninsa, ya je ya ɗauko jikansa ya aje, wasu sai su fasa sallan ma, su ka limamin nan ba limami ba nutsuwa, to baka cewa mu kamo yaron sai ka ɗan wani daga rana ya zo ya daina zuwa sallah, ba zai ƙara dawowa ba, ta zai yi limamin su bai da nutsuwa. To amma wannan koyarwar ta nuna cewa ba wani abu ba ne. Shi liman mai huɗuba zai iya dakata huɗubarsa, ko ya saurari mai tambaya, ko wani ya zo musulunta ya musulunta, ko wani ya zo da wani ƙorafi. Da duk mai huɗuba yana iya yi. Mai huɗuba yana iya yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari mutumin da ya zo ce halakatil amwal. A huɗuba yake yi, amma sai ga wani ƙauye ya rugo ana huɗuba, ya kasa haƙuri a gama huɗubar, ko kuma yana son ya yi amfani da wannan damar a yi addu'a a huɗubar, kuma aka yi addu'a aka samu ruwan sama. Annabi bai ce da shi kayi ba daidai ba, ko Annabi ya masa faɗa, bai masa faɗa ba. Saboda haka kai an hana ka kai magana da na kusa da kai, kai ko wani magana kaka ce ma ya shiru, an hana, amma ba hana ka kai magana da liman ba. An gane? Kan kuma wannan ya sa liman yana ta a dinga ɗaga hannu, liman ina zai Ka ce an buɗe ƙofa, saboda haka in yayi magana ka ja masa hadisi. To amma inda wani abu zai taso da hakan za ta sa a yi hakan, ai sau nawa ake huɗu ba a ce ga wani ya zo musulunta. Wanda zai zo ya yi maganan nan ai kaga mamu ne, zai shigo ya ce liman ga wani zai musulunta, sai a dakatar da huɗu ba aka saurare shi, a bashi kalmar shahada, a gaya masa abin da ya kamata a gaya masa. To wannan akwai wannan darasin a ciki. Sannan kuma akwai darasi yadda 'ya'ya suke shiga zuciya. Wannan shigar zuciyar za ta iya sawa wani abu da kake mai muhimmanci a dalilin suka bari. Sai a aikace ba da fassarar ita wannan ayar, innama amwalukum wa auladukum fitna. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce wa hadha min kamali rahmatihi sallallahu alaihi wasallam wa lutfihi bis-sighar. Wannan yana daga cikin kamalar tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lutufinsa ga yara ƙanana. Yana tausayawa yara ƙanana, yana son su, yana kama su, yana sumbanta su. In ya ga yaro ƙarami ya kama shi ya sumbance shi. Duk yana daga cikin halin wa'aiki sallallahu alaihi wasallam wa shafaqatihi alaihim, wa huwa ta'limun minhum lil ummati ar-rahmata wash-shafaqata wal-lutfa bis-sighar. Wannan koyarwa ce da Annabi yake wa al'umma da su zanto masu rahama, masu tausayi da lutfi ga yara ƙanana, zamana ana tausaya musu. Saboda haka babu wani addini da ya zo da haƙƙin kula da yara kamar musulunci. Wani ba zai zo da ya ga mana wani child right ba ko wani abu. Babu wanda ya fi kula da haƙƙin yaro irin musulunci. Tane da musulunci yawa yaro tun yana ciki, tun yana ciki har aka zo magana shayar da shi waye da sauransu. Musulunci umarta ya ce iyaye su shayar da 'ya'yansu shekara 2, walida yurzaina auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rida'a. In ma ba za su shayar ba, sai da kuɗi a biya su su shayar da su. Wannan duka yana daga cikin haƙoƙin yara. Amma yanzu yawanci masu hayaniyar haƙoƙin yaran ba ma sa shayar da 'ya'yan, sai dai a dinga ba shi madarar kanti, madarar kamfani. Eh, ga madarar da Allah ya halatta masa, amma ina. To ina sanin haƙƙin yara yake a nan? Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.